هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Sunna TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Maganin ciwon kai. Ciwon kai yana daga cikin cututtuka da ake fama da su yau da kullum, kuma yana da dalilai ko musabbabai da yawa. Amma ga wasu fa'idodi masu albarka, ka jarraba, insha Allahu za ka dace. Na farko, ka karanta Suratul Fatiha. Malaman Musulunci sun ce lallai Fatiha tana maganin kowace irin cuta a jikin ɗan adam. Yadda za ka yi amfani da ita domin magance matsalar ciwon kai shine ka yi basmala, ka sanya hannunka na dama ka riƙe goshinka ko kuma wajen da ya fi ciwo. Ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sannan ka saki kanka, insha Allahu za ka ji ya daina. Idan kuma bai daina ba, ka sake riƙe kan naka, sannan ka karanta Fatiha ɗin ƙafa uku, za ka ji ya daina. Idan kuma bai daina ba, ka karanta ƙafa biyar. Idan bai daina ba, ka karanta ƙafa bakwai. In Allah ya yarda za ka ji ka warke nan take. Maganin ciwon kai na biyu, ka samu man habbatus sauda. Ka samu man habbatus sauda ka zuba a cikin garwashi, sannan ka riƙa shaƙar hayaƙin. Insha Allahu za ka ji babu ciwon kan. Na uku, man tafarnuwa ko man gero. Kowanne ka shafa za ka samu waraka daga ciwon kai da izinin Allah. To, maganin ciwon kai kenan. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Wanda ba su lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmi da duk inda suke. Ci gaba da bibiyar tashar mu na Zee Sunna TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba. Mun gode.
ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.